Tsiraici, tsiraici. Idan muka duba yadda al'amura suke tafiya, musamman a yanar gizo-gizo ko a social media, za ka iya cewa kamar matanmu na musulmi ba su fahimci menene tsiraici ba. Malamai sun tabbatar mana da cewa dukkanin wani jiki na mace tsiraici ne, face shatin fuskarta, tafukan hannayenta, sai kuma sawayenta. Su kaɗai ne ba tsiraici ba, amma ko ina a jikinki al'aura ce. Mata da yawa sun ɗauka cewar iya al'aurarsu ita ce tsiraicinsu. Hatta kayan da kuke sakawa suke matse jikinku suna fidda tsiraicinku. Wasu mata in kaga wandunan da suke sakawa, har al'aurarsu suke fitarwa, amma suna ɗaukar hakan ba komai ba. A lokacin da ka fito za ka gaya musu gaskiya, sai su ce maka kai ɗan hassada ne ko kuma kai maƙiyinsu ne. Wanda zai dinga ce musu "Wow, wow, wow, very nice," wannan shi a wajensu shi ne masoyinsu. To ku sani cewa hatta riguna da kuke sakawa masu fito da underwears ɗinku, hatta riguna da kuke sakawa masu nuna shatin jikinku, duk suna bayyana tsiraicinku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana dukkanin macen da take fitar da tsiraicinta ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. Wannan magana ce daga wajen wanda baya ƙarya. Kuma ba za ki cika mumina daga cikin musulmi ba sai kin kiyaye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kiyaye, sai kin kare abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki kare, sai kin hannu daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kin yi daga yin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ke ‘yar uwata, ki sani dukkaninki al'aura ce, face waɗannan gurare uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓantar. Don haka duk abin da za ki yi, ki yi kina sani za ki iya kasancewa musulma, amma ba za ki iya kasancewa mumina ba sai kin kare dokokin Allah, kin kare haƙoƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba mu muka sai miki data ba, ba mu muka sai miki waya ba, amma daga lokacin da kika sai waya, kika sai data, a cikin musulunci daga lokacin da kika haɗa makotaka da mutum, akwai haƙoƙinsa da musulunci ya ɗora a kanki, akwai haƙoƙinki da musulunci ya ɗora a kansa. So don haka mallakar datarki da mallakar wayarki ya haɗa makotaka da dukkanin wanda ya shigo social media.